Voilà. Wai kun saurari discours kin Premier Ministre Ali Lamine Zeine. Premier Ministre Ali Lamine Zeine shine wanda duk cikin taron da an ka yi, da an ka zo da zai hau mumbari, sai da ya fara da bismillah, ya fara da ayar Allah, sannan kuma yayi abin da ya kawo shi. Liga ya yi magana akan abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar, akan ta'addancin da ke faruwa a cikin ƙasar mu ta Nijar, cikin ƙauyukan da babu zaman lafiya, waɗanda ta'addancin nan da ake yi a cikin ƙasashen mu na Nijar da yankin Sahel baki ɗaya. Premier Minister ya yi magana a kansu. Akwai abin da ya taɓa faruwa nan da shekara 4 a baya, ko kuma in ce shekara 5, wanda sojojin Faransa sun ka shigo cikin ƙasar Nijar cikin motoci, 'yan ƙasa sun ka tare su, an ka buɗa musu wuta. Premier Minister ya kawo wannan magana kuma ya yi wannan magana. Sannan kuma ya yi magana akan wannan ta'addanci duka, kan cewa ƙasar Faransa ita ce ke menacer terrorist a cikin ƙasar mu ta Nijar da kuma yankin Sahel baki ɗaya, saboda suna so su ɓata mana ƙasa, suna so su yi déstabiliser notre pays de l'AES. Donc Premier Minister ya kawo a wannan magana. Wallahi kamar yadda ya yi wannan discours kin kai, da shi Premier Minister na Mali da Premier Minister na Burkina Faso, su ukun nan, na Mali ya yi magana akan ƙasar Mali, ya yi magana akan ƙasar Nijar, ya yi magana akan ƙasar Burkina. Na Burkina ya yi magana akan ƙasar Burkina, ya yi magana akan ƙasar Mali, ya yi kuma yi magana akan ƙasar Nijar. Na Nijar, Premier Minister ya yi magana matsalar Nijar, ya kawo kuma matsalar Burkina, ya kawo kuma matsalar Mali. Donc wannan tafiyar tasu vraiment ta yi sosai, wanda duk wanda ya zo a wurin taron zai magana ne akan AES, ce qui se passe au Sahel, au Sahel, au Sahel. Ƙungiya ce ta mu ta kanmu. Vive le Niger, vive la Confédération AES, je vous remercie. Na mance ban gaya muku ba, kuna nan kuna biɗin Bakar ya Usan Gari. Tonton Bakar ya Usan Gari shi na can wajen taro. Bai da dama ashe. Ni can na hango shi yana can shi ma, kowa na taɓawa, na kusa yana taɓawa, na gehe yana taɓa shi, yana tsaka. Ni ga ya haka, ya haka, ya haka, nace to wanga lahiya. Wato abubuwan da na Libi da ina ganin sun riskan mai a can, an tura mai bidiyo ya gani, hankalin shi ya tashi, ya ce 'yan ƙasar shi, iyan shi suna cikin tashi hankali, shi bai ga damar taɓi ba, bai ga damar murna ba, bai ga damar zama ba, kenan shi zama bai kama shi ba. Don Tonton Bakar ya Usangari, gobe insha Allah muna buƙatar ka da nan in ka taso da Amerika ka sarko Libi. Dan Allah da Annabi ka sauka Nijar, ka yi wannan kawai iyanka.
Da Allah duk wani ɗan Nijar ya je ya kalli rahoton da TRT ta saki akan kawai alaƙar Nijar da Faransa ta ɓangaren uranium kawai. Ku je ku saurara ku ji irin badakala da cuta da zalunci da fin ƙarfin da an kai mana. Kuma duka ta hannun me? Ta hannun waɗannan mugga muggan ƴan siyasa. Suna ji suna gani ido biyu an ka ƙasƙantar da ƙasarmu, aka yi mana yadda aka ga dama. Wallahi Baba Cani yau, Baba Cani, duk abin da ka fitar wallahi muna goyon bayan shi. In za ku kira mu waɗanda suke biye shugaban ƙasa ido ruhe, to mu bancin mun rufe idan namu ma sai mun aza lasga mun ɗarme, sai mun sa squat mun rufe idanunmu, ƙarshen rufe idanu in dai wajen biye shugaban ƙasa ne akan wannan riƙon ƙasar Nijar. Abu guda ɗaya za a taɓa cikin Nijar mu ce ba ma goyon bayan shugaban ƙasa, a ce za a taɓa addini. Amma in ba shi ba, in dai kan wani gyara na ko kan wani aiki ko kan wata yarjejeniya da shugaban ƙasar mu zai yi, wallahi za mu amince. Wallahi muna goyon bayan shi 100%, 100%. Abin da ya danganci alaƙa addinin Musulunci kawai ya keta iyaka, wannan shi ɗaya abu za mu mai shugaban ƙasar mu biyayya ba. Amma duk abin da ya danganci yarjejeniya ko gudanar da wani aiki ko wani kamfani ko wani abu da za shi kan mulkin da yake yi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wallahi muna goyon bayan shi. Wallahi Baba Cani, mun yarda, mun ƙara yarda, mun ƙara yarda da kai, mun ƙara yarda da kai akan gaskiya da amana da kuma hangen da kake ma al'ummar Nijar a nan gaba. CNSP, kun yi iya abin da za ku yi, wanda duk wani ɗan Nijar da ya fito ya soke ku, wallahi bai san ciwon kanshi ba. Wallahi ƙyan Nijar, duk wanda kun kaji yana suka CNSP, to bai san ciwon kanshi ba. Wallahi wannan gwamnatin ta Baba Cani ta gama yi mana komai. Wallahi yau da na saurari wannan rahoton da suka saki, wallahi sai ni ga abin raina ya ɓaci. Kuma sai ni da ƙarshe lokacin da aka zo bayanin lokacin da Baba Cani ya karɓi mulki, wallahi sai ni ji raina ya fari. Wallahi sai ni ga a Nijar mun samu wani gold, wani diamond wanda gaskiya Samun ire-iren su Tchiani a yanzu abu ne mawuyaci. Abu ne mawuyaci. Baba Tchiani ya yi muna hangen abin da zai faru da mu, ya tashi tsaye. Me ya kamata mu yi? Mu tashi mu goyi bayan shi. Mu tsaye kan goyon bayan shugaban ƙasarmu, ba gudu ba ja da baya. Shugaban ƙasarmu ta Nijar, wallahi muna goyon bayan ka 100%, 100%. ‘Yan uwana, zan ɗora muku wannan tashar da TRT, ku je ku kalla, ku je ku saurara da kunnanku, ku saurari firar, tana da tsawo, ina ga tana kai kusan 30 minutes ko 40 minutes. Don haka ku je ku saurare ta, ku ji tun farko har ƙarshe. A lokacin da za ku fuskanci me nake ce muku, me nake so ku gane a kai, me nake so ku sani akan wannan abu. Dan Allah 'yan Nijar, ku je ku saurara.
Faransa ce ke yanke farashin uranium.
Est-ce que vous savez
Duk da cewa ba mallakinta ba ne.
Le Niger a son uranium?
Gashi dai uranium ɗinka ne, amma wani ne ke saka farashi.
De la fixation.
Anya, kana da iko kansa?
Mais vous avez quel contrôle?
Le contrat du partenariat entre nous et la France.
Kwantiragi tsakanin Faransa da Nijar ba ta ci mu ci ba ce. Wannan ba alaƙa adalci ba ce.
C'est tout l'appel de revoir. Ou bien je lance un appel au
Wannan kira ne ga gwamnati a kawo ƙarshen zalunci.
Mettre terme à cette exploitation qui continue. Si la France
To fa, wata sabuwa, wata sabuwa daga gwamnatin ƙasar Libi. Wato yau an kasa ta sabuwa ce wadda za mu ce alhamdulillahi da alfarmar da ake ta yi, wato a kullum aka yi muna alfarma a cikin ƙasar. Sai dai wannan alfarmar ta sha bamban da ta kowace iri, saboda wannan an yi magana ne wanda duk waɗanda ke wannan zanga-zanga a halin yanzu ba sai in ce muku suna jan haushin mu, suna jan haushin mu. Wato gwamnatin ƙasar Nijar ta yi, gwamnatin ƙasar Libi ta yi magana a yau na cewa masu cewa a kori baƙi cikin ƙasarsu, wato 'yan ƙasashen Afirka, babu wanda za a kora ciki, babu wanda za a kora. Kuma sun kawo hujjojinsu da dalilan da yasa ba za a kori mutane ba. Na farko, 'yan Nijar suna aiki cikin ƙasar nan, kuma ayyukan da suke yi ku kuna iya ku yi su. Ka yi ɗaukar buhun siminti, ka iya yin wasu abubuwan aikin da ake yi, ku kun iya ku yi ne? Ba ku iya ba. Babu wanda za a kora, sun ce ba za a kori kowa ba. Kuma sannan kada wanda ya ɗauki doka a hannun shi, su bari gwamnati ita ta san aikin da take yi, an san abin da ya sa mutane suke nan. Wato wannan rikicin da ya ɓalle ne daga Misrata, wanda sun fito sanarwa a ranar yau na gargaɗin mutanensu kan wannan abun da ya faru a ranar Juma'a, kan su daina. Gwamnati ita za ta yi aiki kan wannan abun, haƙƙin gwamnati ne, ba su da wani abu, babu wata diplomasiya, ba su san alaƙar da ke tsakanin ƙasashensu da kuma ƙasar wannan ta Libya. Kenan kuma sun kai magana cewa kuma ƙasar Sudan yanzu yaƙi ake yi, ana faɗa ne, mutane sun zo, kuna so a kore su, ina za su? Ina za su tafi? 'Yan Nijar kuma suna neman haƙƙin suke nema, suna neman halalkin su, miskinai bayan Allah. Sai kun nemi ku walakantar da su. Kai, vraiment dai gaskiya yau babu abin da za mu ci, wannan alfarmar gaskiya ta yi sosai, amma duk da haka fa a ɗauki mataki fa a maida. Ku bar ganin wai ana tado kura tana ɗaukan ta, a'a, wanda ya ji jiki ya ji jiki ran Juma'a, wanda ya ji jiki ha ya ji jiki. Kenan gwamnatin ƙasarmu su ɗauki mataki akan wannan abu, saboda gwamnatin ƙasar nan ta Libi tana dibin yanzu wannan matsala ce wadda za a ɓamɓaro mata tsakanin ƙasashe da ƙasa, ƙasa da ƙasa. Kan ƙasashen Afirka fa akwai sama da ƙasa 10 za mu cewa wayanda a cikin ƙasar nan suna da yawa fa. To gwamnatin ƙasar Libya ta yi magana cewa babu wanda za a hidda, babu wanda za ta kora, kuma babu wanda ya isa ya hidda wani ɗan Afirka cikin ƙasar. Allah ya ba ƙasar mu arzikin da mu ma za mu koma cikin ƙasar mu, mu ci halakkin mu, mu yi kwancin ma mu yi kwana a yi muna aiki. Merci. Wannan shine labarin da ya fito daga gwamnatin ƙasar Libya. Babu wani ɗan Afirka wanda za a fiddawa cikin ƙasar nan, sai dai in kai ka gara ma ka tafiya ka.
Wannan shine son gaskiya na tsakani da Allah, wannan shine aiki dan ƙasa, wannan shine aiki dan Allah. Wannan bawan Allah MPT wanda yake haifafen jihar Zinder ne. Wannan bawan Allah, duk wasu tarukan da kuke gani mafi yawanci ana gudanarwa a jihohi daban-daban, wannan bawan Allah shi yake gudanar da su. Kuma a koda wani irin lokaci kowace jiha ya shiga, yakan shiga Kowane lungu da saƙo, commune commune yake shiga. Ba wai a'a za a je a iya babban birni ba ne a gudanar da taro na sabka Alkur'ani ko kuma na addu'a. Suna gudanar da shi a ko ina, a lungu da saƙo na jihohi, kuma ba jiha ɗaya ba, jiha biyu ba, jiha uku ba, ba jiha huɗu ba, ko ina suna zagaya. Domin mi? Shi wanga bawan Allah, ire-iren su ne mutanen da ake so a kowane wani lokaci su kasance kusan shugaban ƙasar mu. Conseiller ne na shugaban ƙasa. Wannan irin mutanen su ne muke so mu dinga gani suna ƙara yawaita a cikin mulki na ƙasar mu ta Nijar. Mutanen da sun nuna cewa ba abin da ya fi addu'a da roƙon Allah da saukar Alkur'ani mai girma. Shi ne abin da ya tsayar da ƙasar mu, shi ne kuma yake ci gaba da kare mu. Don haka mutane na, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyon. ‘Yan uwana, waɗanga bayan Allah da kuke gani, mu irin abubuwan da suke muna, wallahi sai dai mu ce alhamdulillah. Mulkin Baba Cani ya gama muna komai. Domin irin waɗanga bayan Allah, in ana samun su da yawa cikin ƙasar mu ta Nijar, hankalin mu kwance ki. Saboda me? Saboda duk mutanen da za ka ga sun mai da al'amarin su ga Allah, duk mutanen da za ka ga ko da wani lokaci ƙoƙarin su mai a koma ga Allah. Shi wannan bawan Allah ya ba da lafiyar shi da dukiyar shi da jinin shi da komai akan mi? Akan gudanar da saukar Alkur'ani da shirya taruka na addu'a a cikin jihohi da kuma commune commune, a ko ina yana gudanar da waɗannan abubuwa. Domin mi? A taro a roƙon Allah, in aka roƙi Allah sai a samu sauƙi. Duk waɗanda abubuwa da suka taso suka so su fuskanci ƙasar mu ta Nijar, tsayawa dogaro da Allah, ana addu'o'i, ana roƙon Allah, shine ya tsayar da ƙasar mu har yanzu muke sama. Kuma muna fatan Allah ya ci gaba da ba su ƙwarin gwiwa. Ɗan Feti, muna maka fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da baka ƙwarin gwiwa na shiga lungu da sako domin gudanar da wannan aikin alkhairi da kake yi. Shugaban ƙasar mu ta Nijar, Baba Cani, muna godiya sosai domin irin waɗanga bayan Allah da suke tare da kai. Shi za ƙara nuna mana kai mutum ne mai ƙaunar addinin Musulunci, mutum ne mai ƙaunar al'ummar Nijar, mutum ne mai ƙaunar ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Baba Cani, wanga bawan Allah, mun yi murna, mun ji daɗi da ya kasance cikin ɗaya da makusantanka. Saboda me? Waɗannan mutanen idan ana samun ire-iren su, to Nijar ta zamana lafiya. Saboda a yanzu muka ga an samu irin waɗanga bayan Allah masu shiga lungu da saƙo domin gudanar da addu'o'i da sauka Alkur'ani. Wanga abu ya zama mana abin alfahari cikin ƙasar mu ta Nijar. Wanga bawan Allah ɗan Feti shi a cikin waɗanda za mu yi alfahari da su cikin ƙasar mu ta Nijar, domin mutanen da suka tsaya aka mai da hankali ga roƙon Allah, to magana ta ƙare. Ɗan Feti kenan. Ina so jama'a ku yi partagen wannan bidiyo ya shiga lungu da saƙo ta ƙasar mu ta Nijar. Ku sa wannan bawan Allah cikin addu'a. Namiji ne jajirtacce wanda ya tsaye tsayin daka domin mi? Domin ganin cewa Nijar ta kwana lafiya, ta tashi lafiya. A roƙi Allah, ai sauka Alkur'ani. Ƴan uwana, mu jinjina mu wannan bawan Allah. Jinjina ta musamman zuwa gare ka ɗan Feti, jinjina ta musamman zuwa ga hukumomin ƙasar mu baki ɗaya, jinjina ta musamman zuwa ga president, shugaban ƙasar mu ta Nijar, Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Mun gode.